Hi and welcome to, kamar yadda kuke gani, yau za mu magana akan main, subordinate da kuma abin da za mu kira coordinate clause. Shine abin da za mu yi magana. Idan kun tuna, previously mun yi magana akan phrase da clause. So yanzu za mu yi magana akan to shi clause ɗin nan wanne ne ake iya kira, ko kuma wanne ne ake kira main, wanne ne ake kira subordinate, wanne ne kuma ake kira coordinate. Saboda haka bari mu je ga darasin. Kun ga shi main clause, wanda shi ne independent clause. Dama an ce misali mutum independent ne, ana nufin ya zama mai cin gashin kansa, shi mai cin gashin kansa ne. So independent clause, wanda shi ne main clause, this is the clause that can stand alone as a sentence. Irin wannan clause ɗin ne zaka iya kira ko kuma za mu kira sentence. Shi zai iya, shi independent ne, bi ma'ana baya buƙata ya jingina da wani domin a ce yanzu mun samu sentence misali. So shi independent ne. Irin wannan ne ake kira sentence, main clause kenan. Za mu zo za mu samu misalai akan haka. Sannan shi kuma subordinate clause shine dependent. Kun ga shi ba independent ba ne, ba independent ba ne. So saboda haka kun ga shi cannot stand alone, ba zai iya tsayuwa shi kaɗai haka a matsayin a ce shi sentence ba ne. Kenan yana da buƙata kenan. Saɓanin main clause wanda shi independent ne. Good. Sannan nan kuma coordinate clause, nan kuma this is one of two or more clauses in a sentence that are of equal importance joined by and or but, kamar da Britannica Dictionary ya yi bayani. So nan muna maganan ɗaya daga cikin biyu ko fiye da biyu na clauses a cikin sentence wanda suke da equal importance. Bi ma'ana muna magana cewa matsayinsu ɗaya ne, sai ya zanto abin da ya haɗa su shine misali, abin da ya haɗa su shine and ko kuma kalma ta or kuma kalma ta but. Amma ba su kaɗai ba ne, and da or da but ba wai su kaɗai ba ne. Sai dai idan muka zo muka sami misalai za mu gane me ake nufi da mu ce wannan da wannan clauses ɗin, wayannan clauses ɗin su za mu kira su mu ce suna da equal importance. Za mu zo kan misalai. Yanzu kafin mu zo kan misalai, clause ɗin da za mu iya kira sentence shine independent. Independent shine main clause. Main clause shine independent clause. Wanda shi dependent ne ba independent ba kenan shine clause. Shi kun ga wannan ba za mu kira shi sentence ba. Inda kuma muka samu clauses wanda za ce wannan matsayin su ɗaya, wannan clause ɗin da wannan clause ɗin, su muke kira coordinate clauses. So ɗaya daga cikin su coordinate clause ne, ɗayan ma shi ma coordinate clause. Yanzu bari mu tafi ga misalai. Yanzu sai aka ce while I was waiting. Mun samu misali nan previously. A yayin da na kasance ina jira. Kun ga wannan idan ka ji kalmar ba za ka ce ta baka gamsasshen bayanin abin da kake so ka ji ba. Misali za ka ji to me ya faru yayin da ka kasance kana jira. So irin wannan tunda muna da verb, muna da subject, clause ne, za mu tuna da wannan clause ne. Amma wannan ba za mu iya kiran shi independent ba. So irin wannan misalin shi ake kira da subordinate clause, wanda shi dependent ne. Kun ga ba independent ba kenan. Yanzu nan before you come, kafin ka zo. Muna da subject, muna da verb. Kun ga shi ma wannan darasin kenan yana buƙatar mutum ya fahimci phrase da clause kafin ya zo nan wurin. Kuma shi kuma a phrase da clause kana buƙatar ka fahimci subject, kana buƙatar ka fahimci verb. So abin kamar step by step ne. So in mutum bai watching wannan ba ya koma ya watching sai ya dawo kan nan domin ka abin ya bashi wahala. So wannan clause ne, amma kun ga wannan ba independent ba ne, saboda haka shi ma wannan subordinate clause ne.
My friend is a good person. Abokina mutumin kirki ne. Wannan magana ce cikakka. So kun ga na farko dama za mu ce clause ne. So amma wannan tunda magana ta zanto cikakka, irin wannan shine main clause wanda shine independent. So kun ga main clause shine independent. So yanzu wannan misalin namu na uku independent clause ne gare mu, main clause kenan. That he was here, cewa ya kasance a wurin nan. Kun ga wannan clause ne, amma ba za mu ce mun samu cikakken misali magana ko bayani ba. So wannan subordinate clause ne, dependent ne, dependent ne, kun ga ba independent ba. I have finished my work, na gama aikina. Kun ga wannan magana ce cikakka. So wannan ba tare da ɓata lokaci ba, main clause ne, ma'ana independent ne, ma'ana wannan za mu ce sentence ne. Kun ga my friend is a good person sentence ne. I have finished my work sentence ne. Which I love the most, wanda na fi so. Kun ga ba cewa aka yi ba wannan ne abin da na fi so, ko cewa aka yi wanda na fi so. So wannan kun gan shi ba za mu ce sentence ba ne shi, wannan dependent clause ne, ma'ana subordinate clause. People know the truth, mutane sun san gaskiyar. Kun ga wannan magana ce cikakka, za mu ce wannan clause ne, kuma za mu ce wannan sentence ne, ma'ana wannan independent clause ne, wannan main clause ne. Who are you? Waye kai? Wannan magana ce cikakka. So wannan za mu ce sentence ne, wannan kun ga main clause ne, independent. Ma'ana independent clause shine wanda za mu ce sentence ne, shine main clause kuma a tuna da wannan. Good. Kun ga nan it's nice to meet you. Misali, ka haɗu da mutum, da ka haɗu da shi haɗuwar ku ta farko, misali ka ce it's nice to meet you. Kun ga wannan magana ce cikakka. So wannan sentence ne. So kenan za ka ce da zarar in dai ka ji sentence ne, to dama automatically shi clause ne. Sai dai kenan amma ba kowane clause ba ne za ka iya kira ko za ka kira sentence. Amma duk sentence clause ne. Sai dai ba kowane clause ba ne za ka iya kira ko za ka kira sentence. So kun ga wannan sentence ne, za mu ce independent clause ne, ma'ana main clause. Who helps people? Wanda ke taimakon mutane. Kun ga wannan ba za mu ce cikakken magana ba ce, amma clause ne wani iri? Subordinate clause, dependent clause kenan. I am back, na dawo. Wannan cikakken magana ce, saboda haka wannan sentence ne. Za mu ce wani irin clause ne wannan? Za mu ce independent clause ne. We love you, muna son ka. Wannan ma cikakken magana ce. Kenan wannan sentence ne. Wani irin clause ne? Main clause, independent kenan. She is my sister, ‘yar uwata ce. Wannan ma cikakken magana ce. Saboda haka menene shi? Main clause ne. When you finish the work, yayin da ka gama aikin. So nan za ka so ka ji ƙarin bayani, misali me zan yi lokacin da na gama aikin. So kun ga wannan clause ne wani iri? Subordinate clause, ma'ana dependent clause. Ku tuna cewa a phrase bamu da subject da verb, kar a manta da wannan. Leave me alone. Kun ga wannan ma cikakken magana ce, saboda haka wannan main clause ne. Sannan water is necessary for life, ma'ana ruwa abu ne wanda rayuwa take tafiya da shi. Kenan rayuwa ba za ta, ma'ana rayuwa ba za ta iya tafiya ba ruwa ba. Shine abin da dai ake nufi. Idan kana so ka rayu kana buƙatar ruwa kenan. Ko kuma ka kasance mai rai kana buƙatar ruwa. Shine aka ce abu necessary ne, bi ma'ana na laluri ne, sai da shi abu abu ke kasancewa ko ke gudana, abin da ake magana shine ma'anar magana. So water is necessary for life, wannan cikakken magana ce. So kun ga wannan independent clause ne, ma'ana main clause. Good. Sai nan muka samu which you requested for, wanda ka buƙata. Ma'ana kamar misali ka ce a kawo ma wani abu. So kun ga wannan ba za mu ce cikakkiyar magana ba ce, amma clause ne. So wani irin clause ne wannan? Subordinate clause. I am fine. Kun ga wannan ya ce a misali, "How are you?" Sai ka ce "I'm fine." Kun ga wannan cikakken magana ce. So irin wannan za mu ce sentence ne kenan, shi clause ne. Wani irin clause kenan? Independent clause, ma'ana main clause. Though I did not like it, sai dai ban so abin ba. So kun ga wannan kana buƙatar misali, ba za mu cikakken magana ba ce wannan. So wannan wani irin clause ne? Subordinate clause. You are my friend, kai abokina ne. Wannan cikakken magana ce, saboda haka wannan sentence ne. Wani irin clause kenan? Main clause. After you have eaten, bayan ka ci abinci. So wannan kun ga subordinate clause ne, dependent ne, ba za mu ce sentence ba ne wannan. People love peace, mutane suna son zaman lafiya. So kun ga wannan sentence ne, za mu ce independent clause ne wannan. What you know, abin da ka sani. Kun ga misali magana ba cewa aka yi ba wannan ne abin da ka sani, wannan ne abin da ka, ba haka aka ce ba, ko cewa aka yi wanda ka sani. So kun ga wannan clause ne amma dependent clause, ma'ana subordinate clause. Winners do not give up, masu cin nasara ba sa cire rai. Wannan cikakken magana ce, saboda haka wannan mene, wani irin clause ne? Sentence ne, main clause ne, ma'ana independent clause. Ina fata abin yana fitowa sosai. Because I heard you, domin na ji ka. Kun ga wannan clause ne, amma wannan ba sentence ne, saboda haka wannan subordinate clause ne. Yanzu ko kenan mun main clause shine wanda zaka iya kira sentence, shine independent. Subordinate shine dependent, shi ba za ka kira shi sentence ba. Yanzu za mu zo mu tafi ga ɓangare na gaba, wanda shine, to yanzu nan ɓangaren mu na ƙarshe kenan, coordinate clause, na ɗaya daga cikin clauses wanda suke da matsayi, wanda matsayinsu iri ɗaya ne. Kamar me muke nufi da haka? Misali, sai aka ce "They love us, yet they don't help us." Kun ga wannan magana cewa "they love us", suna son mu, da za mu ɗauke ta ita tsorata guda ɗaya, za mu ce wannan sentence ne, independent clause ne. Shi ma wancan ɓangaren, domin kalmar yet ita ce ta haɗa su, ita ma wannan ɓangaren da yake da "they don't help us", ba sa taimakon mu, da za mu ɗauke ta misali ita kaɗai haka, za mu ce wannan sentence ne, independent clause ne. So wannan ɓangare na "they don't help us", so ma'anar maganar ita ce suna son mu, amma duk da suna son mu ba sa taimakon mu. So wannan "they love us" independent clause ne, ma'ana main clause ne. Shi ma nan ɓangaren "they don't help us" independent clause ne, ma'ana main clause. So wannan "they love us" zai iya tsayewa shi kaɗai. Misali kai magana ka ce "they love us", suna son mu, magana ta cika. "They don't help us", za ka iya tsayuwa da shi shi kaɗai ka ce "they don't help us", ba sa taimakon mu, kuma za ka ce wannan sentence ne. So kun ga wannan independent clause ne, shi ma wancan independent clause ne. Saboda haka wa'innan guda biyun za mu kira su mu ce musu su coordinate clauses ne. So kaga wannan "they love us" coordinate clause ne, shi ma wannan "they don't help us" shi ma coordinate clause ne. Saboda haka su guda biyun za mu ce wa'innan coordinate clauses ne.
Ina fata an fahimta. Kun ga matsayinsu ɗaya ne. Muna ga shi muna da independent kuma muna da wani independent. Ba wai muna da main clause ba ne tare da subordinate clause. Ma'ana independent haɗe da dependent. A fahimci haka. He is strong but he can't do the work. Shi mai ƙarfi ne amma ba zai iya aikin ba. Kun ga shi mai ƙarfi ne, wannan zai iya tsayuwa akan shi a matsayin sentence shi kaɗai. He can't do the work kadhalik, ma'ana ba zai iya aikin ba, shi ma zai iya tsayuwa akan shi. Kun ga kenan muna da independent da wani independent clause. So saboda haka za mu ce wannan coordinate clause ne, shi ma ɗayan coordinate clause ne. So su kun ga muna da su biyan coordinate clauses ne. Ku duba, I can't eat my food for I am late. Ba zan iya cin abinci na ba. Me yasa? Dalili shine na yi latti. Wannan I can't eat my food, ba zan iya cin abinci na ba, abu ne wanda zai iya tsayuwa shi kadai a matsayin sentence. I am late, na yi latti, shi ma abu ne wanda zai iya tsayuwa shi kadai a matsayin na sentence. So kun ga kenan muna da independent ga wani independent. Za mu ce wa'innan coordinate clauses ne. Stop making noise or I will beat you. Ka daina surutu, wanda ake magana da shi. In ba haka ba zan bige ka. Kun ga nan stop making noise magana ce cikakka, independent clause ne, ko mu ce main clause. Zai iya tsayuwa a kan shi a matsayi na sentence. Haka zalika I will beat you, zan bige ka, shi ma haka kazalika. So kun ga wannan za mu ce coordinate clauses ne. She must be able to dance and she must be able to sing. Dole ne ta iya rawa kuma dole ne ta iya waƙa. Rera waƙa kenan. So kun ga wannan magana she must be able to dance, dole ne ta iya rawa. Za ta iya tsayuwa a kanta a matsayin na sentence. Haka zalika shi ma she must be able to dance. Kun ga za mu ce muna da independent clause, muna da independent clause. Saboda haka za mu kira su coordinate clauses. Ina fata ba a samu confusion ba. So wannan shine a taƙaice, ko kuma wannan shine bayanin main, subordinate da kuma coordinate clauses. Ina fata an fahimta. A tuna, a clause ne muke da subject da verb. A phrase bamu da subject da verb. Main clause shine independent, subordinate clause shine dependent. Kun ga shi ba zai iya tsayuwa a tsaye shi kadai a matsayi na sentence ba, ko kuma a kira shi da sentence ba. Kar a manta da haka. I hope an fahimci topic ɗin. Haka kuma nake cewa until next time.